Kai. Yana cikin yaƙi ɗan ruwan sanyi kuma shirya fina-finai, wanda waɗannan fina-finan za a shirya su ne ta kowane irin harshe, ƙullalliya ce, ta kowane irin harshe za a sa waɗannan fina-finan. Akwai na harshen Turanci, akwai na harshen Chinese, akwai na harshen India, akwai na harshen Jamus, akwai na harshen Spanish, akwai na harshen Portuguese, akwai na harshen Larabawa. Dukkanin wani yare da ka sani, Hausan nan da muke ma akwai fina-finan ta ko? Za ka ji an ce Bollywood, ka ji an ce Hollywood ko? Najeriya kuma suka ce Nollywood, wayanga suka ce Kannywood, to wani wood? Saboda kowannen su wood, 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 manufarsu ɗaya kenan. An fahimci wannan? Wallahi abu ɗaya ne suke yaɗawa. Manufa ɗaya ce. Su san abin da suke yi kuma kada su sani, amma manufa ɗaya ce suke yaɗawa. Yawa suna kukan cewa ai su suna ƙoƙarin nishaɗantarwa. Akwai abin da ya fi nishaɗantarwa sama ga Alƙur'ani? Don haka ka karanta Alƙur'ani ka samu lada kuma ka samu nishaɗi. Sa'annan kuma suna faɗakarwa kuma suna lurarwa. Faɗakarwa da lurarwa suna cikin Alƙur'ani. Su bari a buɗe Alƙur'ani a yi tafsiri mana, ya isa. Su Abubakar As-Siddiqul Akbar, akwai wanda ya fi su faɗakuwa? Akwai wanda ya fi su lura? Wani fim aka yi musu? Ƙur'ani ne ake karanta musu dare da rana. To a haka ko rabu da mu ga abin da ya shiryar da na gaba magabatanmu. Su Abubakar As-Siddiqul Akbar, duk abin da ya shiryar da su, to muku ban mu akan shi. Ya isa ya shiryar da mu. Ba sai an shirya mana komai ba. So waɗannan fina-finan za a gidada ma'abuta waɗannan fina-finan har ya kasance akwai wani mai fim wanda ka fi son shi ma bisa ga yadda kake son manzon Allah. Domin ko za ka ga kana ƙoƙarin ka sa sutura irin tashi, za ka ga kana ƙoƙari kana kwaikwayon shi, kuma duk lokacin da aka ambace shi za ka ji wani abu ga zuciyarka. Duk lokacin da ka wuce ga foton shi kuma za ka ji wani abu ga zuciyarka. Za ka ji ƙaunar shi ta kama ka, ko da ko ba musulmi ba ne. Waɗanda Allah ya yi muni kashedi da soyayya da waɗanda ba musulmi ba, la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kada ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku su kasance masoya gare ku. Kaga maƙiyanka ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi saboda fim an samu ka soyayyar shi. To daga wannan soyayyar tashi sai zuwa ga addinin shi. Don haka fina-finai ana amfani da su